Shugabannin da ke rashin kare haƙƙin malamai na koyarwa na boko a wannan ƙasa ta ta Nijar, wato shugabannin ƙungiyoyin kwadago, wannan kuma domin ganawa da su kan yadda za su tunkari tsara jadawalin koyarwa a wato wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma domin tattaunawa dangance da irin ƙalubalen da malaman ke fuskanta na ganin cewa an ciwo kan wa'annan matsalolin. A ganawarsu da wato mai baiwa firaminista shawara Adamu Mamman Sabi'u, wanda yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin kwadagon da ke rajin kare haƙƙin ilimi na wannan ƙasa ta ta Nijar, ya bayyana cewa sun gamsu matuka kuma sun yi ma gwamnatin wannan ƙasa ta ta Nijar uzuri a wannan yanayi da take ciki har zuwa nan gaba idan Allah ya sa komai ya je daidai. Ga ƙarin bayani ta bakinsa.
Lalle muna godiya musamman zuwa ga shi mai girma shugaban ƙasa, president na CNSP, da shi mai girma prime minister, da kuma shi kan shi mashawarci na musamman da suka yarda su saurare mu, saboda yana nuna cewa suna lura da koken 'yan ƙasa, suna lura kuma da koken malaman. Bayan da aka samu wannan gwamnati na CNSP ya shigo kenan, mu ma a matsayin mu na 'yan ƙasa da mun ba da gudunmuwa, mun ba da goyon baya ga wannan gwamnati tun lokacin da wannan abu ya faru. Kenan muna gani ko muna ji ƙasar mu ce, ba mu da wata ƙasa bayan wannan. Abin da za mu iya yi domin mu ba da goyon bayan mu domin ya zama na cewa wannan shekara ta karatu ta tafi ba tare da tangarɗa ba, za mu yi ƙoƙari mu ba da shi. Kuma mun samu jaddadawa cewa lalle gwamnati yana tuna da wannan bukatoci gwalgwadon hali, abin da hali ya ba da dangance da abin da ke da kwai cikin aljihun gwamnati, zai yi iyakacin ƙoƙari domin ya ganin cewa ya biya wannan bukatoci. Mun sani da yake muna cikin wannan lokaci na majalisa ta ceton ƙasa, ba mutane ba ne mahausa dogara ga abin da zai fitowa daga waje. Ana ƙoƙarin a sa jama'a su dogara ga kansu domin su iya samu mu zamna dangalgar da gindin zama. Saboda wannan ba mu da wani abin da za mu yi maimakon mu ce mun gode ko mu ci gaba da ba da goyon baya, tare da ce masu abokan aikin namu cewa malaman makaranta gwamnati bai manta da mu ba. Da hali ya samu, zancen ɗaukan ma'aikata, zancen biyan basussuka da ake bin gwamnati, gwamnati zai ƙoƙari cewa ya ga cewa ya daidaita wannan.
A ci gaba da rangadin da ministan ke kula da sha'anin noma da kiwo na wannan kasa ta ta Nijar, Kanal Muhammad Alhaji Usman ke yi a faɗin wannan kasa ta ta Nijar. Bayan kammala rangadin sa da yayi a nan babban birnin Yamai da kuma jihar Tilaberi, a hali yanzu minista yaya da zango ne a wato jihar Tawa, wato jihar Adar, domin ganin yadda damanar bana ta wakana, musamman ma a wannan yanayin da Allah madaukakin sarki ya nufi wannan kasa ta ta Nijar da ruwa kamar da bakin kwarya, wanda suka yi sanadiyar lalata wa'insu daga cikin albarkatun wato noma da manoma suka shuka. Akan haka ne minista ya je domin gani da ido, kuma bisa ga duka alamu a duk inda ministan ya je ya gano mai idanunsa abubuwa masu birgewa duk da yanayin da ake ciki. Abokin aikinmu Alhaji Abakar Bizo na daga cikin waɗanda suka raci ministan da ke kula da sha'anin noma da kiwo, ga abin da ya shaidawa al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar.
A wuni na huɗu na rangadin gani da ido na albarkar damana bana, tawagar ministan albarkatun noma da kiwo ta samu isa a jihar Tawa. Gundumomin Illela, Bagaruwa da kuma Kwanni su ne minista Muhammad Alhaji Usman ya ziyarta a yau ɗin nan Alhamis. A yankin Bagaruwa, garin Sakarat ne ya kasance aji na farko na wannan ziyara, inda tawagar ministan ta je a wani makeken tabki da Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci garin Sakarat da shi. Mutanen garin sun ce suna noman rani da kuma kamun kifi a ciki. A ɓangaren noman Jigawa, to a bana dai duk ɗan shekara 60 bai taɓa ganin damana mai albarka irin ta bana ba, in ji Malam Musa na garin na Sakarat.
A damana kan dai alhamdulillah. Lalle mu tun ina yaro ƙarami, kai ka san ko na kai ɗan shekara 70, ban taɓa ganin ruwa ba irin na wagga shekara. Sai mu ce alhamdulillah. Komai abin gashin da sun kai, kaga gidaje yanzu an aiki ya ƙare, za mu neman kuma mu gyaran gidaje. Ruwa ko yanzu kam dai alhamdulillah mu gare mu. Kaga dai wake ya kai, gare waɗanda su haci. To su ko dawa ita ko ta kuma shan nina. Yanzu ka miya ita ko ta kai. Jogala Yanzu abin da muka so gudana lokacin da iska buga ita ko gujiya sai cira.
A garin na Sakarat har wa yau, Minista Muhammad Alhaji Usman ya ziyarci wani foraji da ya kamata a ce an gina ma al'ummar garin, amma kash, ɗan kwangilar bayan ya murtsatsa tiyon forajin har zuwa gulbin ƙasa, to sai ya sa masa buhu da kausu ya rufe shi, shikenan ya yi banza da shi yau da tsawon lokaci. Minista nan take ya ba da umarni ga shugaban ofishin gine-ginen raya karkara na Génie Rural da su kula da wannan forajin tare da ba hannun mutanen garin na Sakarat.
Sarai.
Ha? Wanga projet yayi, peut-être entreprise yayi, bai ya like kace mini ya yi like. Tunda ya like ya bari. Ku ya kamata ku yi veye yara kar su bata shi. Abinda Allah ya kawo muku kun ba ku kula da shi.
Ai gaskiya ne.
Ai.
To mu kuma kan haka mun ka bi sak.
Eh.
Mun ka yi saka mun ka naɗe sai muka sa shi ciki saboda yara su bar kaɗa abubuwan nan.
To.
Don akwai saka ciki wanda muke sa.
Akwai sak ciki. A ku ne kuka saka wannan?
Saka mu mun ka tura saboda da yara su zaka su ta kaɗa duwatsu ciki.
Bayan haka ne Minista Muhammad Alhaji Usman ya isa a gonakin karkarar Tajaye Nomad, inda kuke ganin albarkar damana ga tanan shimfiɗe, abin zambar sha'awa da farin cikin manoma da makiyaya. Bayan haka mai martaba sarkin Tajaye Nomad Ibrahim Agale Kelgares ya ja hankalin manoma don su kauce ma batal bayan wannan albarka da suka samu.
Kai da kanka ne ka karkara kaga abin da muka samu, sai mu ce alhamdulillah. Bana kwaminikin Tajaye babu inda ta kasa ga ci maka, tunda kai da kanka kana gani. Yanzu dai abin da muke ciki, muna jan ra'ayin mutane kada su bata wannan cimaka. Kada su yarda attajirai su zaka su ba su kuɗi don su san musu shi gaba. Inda ya sai wanda ya sai buhu gare ka jikka 10 gaba, in ka so buhu gare ya ce ma jikka 25, wannan bai dace ba. Haka mun kawaye musu kai. Abin da muka so su zaka su aje, akwai gwamnati za ta sayan haci. Gwamnati ta zaka ta sai haci gare su, ko jikka 10 ta sai shi. In sun so shi watakila za ta saida musu shi jikka 6 ko jikka 7. Wannan jikka 3 sun zama riba gare su. Kuma mun ja ra'ayinsu. Duk wanda ya ba su kuɗi, har kuɗin sun kama kure wanda yi noma, shi hana haci ne. In sun zo su yo kara waje mu, mun san matakin da za mu doka tsakanin su da shi. Wannan albarka da mun ka samu ya kamata a riƙe ta, tunda mun sha wahala baya. Mun ga abin da baya ta ba mu, kenan bai kamata mutane su yi wasa da abin da sun ka samu. Kara dai haci dai Allah ya ba mu, kara Allah ya ba mu na bisa shi. Akwai wake, akwai gujiya, akwai dawa, akwai cawa. Kenan sai mu ce alhamdulillah bana abin da ya kamata mu gode ma Allah, mu sare wannan abu yadda ya kamata.
Can da yamma, tawagar ministan albarkatun noma da kiwo ta isa a gandarin Kwanni, inda ake noman dawa, masha Allahu, iya ganinka gatanan ta yi kyau sosai kuma ta nuna, saura girbi kawai. Mai martaba sarkin Kwanni Muhammad Salisu Sardauna ya jinjina ma minista da tawagar tasa game da wannan jan ƙoƙari da suka yi na zuwa gun talakawa domin ƙarfafa musu gwiwa.
Wannan ziyara muna farin cikin zakuwar shi sosai ma, domin shina da kyau bayan gyaran da an ka ce an yi magandari ya zo ya gani yadda abubuwan sun ka abuku da inda abin ya yi kyawu da inda ya kamata a gyara da inda ya kamata a yi tsari yadda abubuwan kamin noman rani shi zama babu wata matsala da ya kamata a sa. Don ka zakuwar shi muna fara abu da ita, zakuwa ce wadda ya kamata kuma lokacin da ya kamata na ya zo.
Ya damana bana ta kasance a nan karkarar Kwanni gaba ɗaya?
Alhamdulillah, in dai ba wurare waɗanda an kai inonde, to gaskiya akwai waya a ce wanda ya shuka bai samu ba. Barkalla nan kam in ka duba ka ga yadda perimeter ke shike, to kuma ko cikin karkara in sha Allah ko ina ka zo haka za ka gani. Don ka ma mahi yawanci sun samu.
Wani da menene ake ganin cewa an samu albarkashi bana a nan?
To yanzu ka san ita ijiya mudu ta ai da ka shigo cikin wuri ya an samu kana gani, yanzu da ka shigo ga dare kai da kanka ka san an samu. Kenan mu ba ma'aikatan gidan gona muke ba, abin da muka amfani da shi abin da idanunmu sun ka gwada mana. Lalle insha Allah bana shekara alhamdulillah.
Wane kira gare ku ga manoma saboda a daina battal na abinci tun daga shi Allah?
Eh to ina tamawa ga yanayin da an ka shiga na shekarar da ta huce. Duk lattijon da ya san ciwon kai shi Ba shi bazara abin da ya samu, domin ya san yadda an kai ya kai wanga lokaci. Amma za mu ƙara kira da ya kamata a yi tanadi, domin in baka aje ba akwai matsala, kuma sun gani. Kenan ya kamata mutum abin da ya samu Allah ya bashi, to shi tanadi ne da nan zuwa wani lokaci insha Allah, don saboda kar shi koma cikin irin inda an kai.
A wannan wuni na huɗu dai na rangadin gani da ido na albarkar damana bana, farin ciki, daɗi da murna sun kume Minista Muhammad Alhaji Usman bisa ga kyawun damanar bana da ya gani da idonsa da kuma irin albarkar da ta zo da ita. To sai dai ministan ya ce ko mai dubu yana son ƙari, saboda haka bayan wannan albarka ta damana yana kira ga manoma baki ɗaya da su dukufa ga noman rani domin wadatar da ƙasar mu Nijar da isasshen abinci wanda zai bata damar tabbatar da cikakken 'yancinta ta hanyar cin zufar goshinta, kamar yadda magabatan Majalisar Ceton Ƙasa ke faɗi tashin ganin hakan ta tabbata a Nijar.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da wannan rahoto, da fatan za a kammala wannan rangadin cikin ƙoshin lahiya, Allah shi maido lahiya. Idan mun dawo nan babban birnin Yamai, inda daga nashi waje gwamnan jihar birnin Yamai Janar Brigadier Asuman Abdu Haruna a wannan rana ta Juma'a ne da sanyin safiya ya karɓi wata tawaga ta wato ƙungiyar mutanen nan masu fama da nakasa da suka je domin gudanar da shara a ofishin gwamnan jihar birnin Yamai, wannan kuma domin ba da tasu gudunmuwa zuwa ga ci gaban wannan kasa ta mu ta Nijar, musamman ma don taimaka ma gwamnatin shugaban kasa. Shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman a jawabin gwamna gaban wato wa'annan bayan Allah da suka gudanar da wannan aiki na alkhairi, gwamna ya gode musu matuka da sunansa da kuma sunan shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, yayin da gwamna ya yi amfani da wannan dama domin musu tuni kan yadda wato gwamnati ta ɗauki matakin ganin cewa an daƙile masu gudanar da aikin bara ba bisa ka'ida ba akan titina na nan babban birnin Yamai. Ga abin da gwamna ke cewa gaban manema labarai.
Kun san ƙasanmu yau akwai hanya da mun ka bi na mu maido ƙasanmu bisa cikakken yauci. Saboda wanda ya zo ya kama mu da daraja mu yi aiki tare in yana so. In ya zo don ya aiki da wani walakanci ko na reni, ya ɗauki kayan shi ya taiba mu lahiya. Amma wannan guri ba mu cika shi sai dun ɗan Nijar inda yake ya zama ya tashi ya shirya bisa kan aiki, kowane aiki ya kai. Wannan kaɗai ga sa ƙasa ta ci gaba. Ba zuwa ba a kwanta don ana da kaman wata matsalar lahiya. Matsalar lahiya in bata kai ba inda ta sa mutum kwance, kai ya kwanta, ko ba haka ba? To yau mun gan ku cikin ku akwai wayansu ba su gani amma sun taho, wayansu ba su iya tahiya amma sun taho. To wannan aka so shine ƙasa ke so, ita wagga tabiya ita awa da ƙasa ke so, ko ba haka ba? Yanzu da kun ka taho mun gode muku, wanda ba su samu zuwa ba sai ku ce musu mun kai godiya. Ku da kun ka taho, in ku hita da nan, duk aikin da Allah ya sa kun ka iya, ku tai ku yi shi da zuciya guda. Kar ku yi jira wani ya hito ya baku, ko ba haka ba? Eh, kuma wanda zan faɗa muku, ba dan wayan suna da matsalolin lahiya ba muka ɗauke su kama wayanda muka kama muna maida shi gidansu kamar 'yan bara. A'a, wanda ke bara mun san su, wanda ke da wani handicap bai bara ba mu kama kowa, ko ba haka ba? Eh, kaman ku sa cikin kanunku, ba ku aka nema ba ana maida gida, a'a, wayanda sun ka taho neman banza da rashin son aiki su muke maida gidajensu, saboda kowa ta aiki. Aiki shi ke sa a kama daraja ka kama daraja kanka takwana. Kun gane ko? To madalla, to Allah sa.
Ya saka muku.
Idan mun je a jihar Maradi, musamman ma a garin Mulle da ke cikin gundumar Madarunfa da garin wato Dan Kano da ke cikin gundumar Gidan Rumji, inda ɗaruruwan magidanta suka ribanci magunguna, musamman ma taimakon da jami'an tsaro suka rarraba musu tare da gudanar musu da gwaji akan cutukan da ke damuwarsu. Hakan ya sa gwamnan jihar Maradi, kwantarola na 'yan sanda Isu Mamman, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka yada zango a wayannan garuruwa domin ganin yadda ake ci gaba da gudanar da wannan rabon magunguna tare da mika gaisuwar shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, wato CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman. Abokan aikin mu na jihar Maradi, musamman ma Usaini na Bako da Nasiru na Kakale, su aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Gwamnan jihar Maradi, kwantaron 'yan sanda Isu Mamman, ya kasance ne a garin Ɗan Kano da ke a cikin gundumar Gidan Rimji da kuma garin Mille a cikin gundumar Madarunfa, duk a bakin iyaka, domin ganin muhimmin aiki na tallafi da jami'an tsaro na haɗin gwiwa na farautar bishiya ke gudanarwa domin baiwa al'umma magunguna. Yanzu haka dai ɗaruruwan jama'a suka amfana da wannan tallafi na wannan magunguna waɗanda jami'an tsaro ne ke bayar da su ga al'umma tare da yi musu bincike. Yayin da ya isa a wurin, mai girma gwamnan jihar Maradi, kwantaron 'yan sanda Isu Mamman, daga tare da rakiyar shugabannin rundunonin tsaro na wannan ƙasa ta Maradi, ya yi jina ma waɗannan jami'an tsaro da ke gudanar da wannan aiki na kishin ƙasa don taimaka ma 'yan uwansu farar hula su samu lafiya. Cutukan da aka yi ba ƙarfi sun haɗa da masu cizon sauro da waɗansu cutuka da ake bincike domin warkar da su, sannan da ƙara waya kanin al'umma game da muhimmancin tsafta da samun isassun lafiya a makomar al'umma. Mu tunatar da ku da cewa dai shugaban ƙasa ya karya farashin magunguna a asibitoci, yayin da mata da ƙananan yara ke samun tallafin magani kyauta, musamman ma mata masu juna biyu. Wannan sojawa na farautar bishiya da ke bakin iyakanmu da makwabciya ƙasa, ko bayan aikin kula lahiyar al'umma, suna muhimmin aiki na tabbatar da tsaron lahiyar al'umma da dukiyoyinsu. Sannan ga wani babban aiki na ƙara danƙon zumunci a tsakanin su jami'an tsaron da farar hula. Wannan ƙasa ta mu dai ta Nijar, hukumomin CNSP suna tsaye-tsayin daka domin kula da al'amuran da ke shafuwar rayuwar al'umma a kowane fanni daban-daban, musamman ma fannin kula da lahiyar ɗan adam.
To madalla masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su labarai full. Amma a halin yanzu, amma da dai ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da wannan shirin, musamman ma Ibrahim da ya haɗa hotunan, ni kuma ni shirya kuma ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bagi, nake fata Allah mai kwa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.